Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Umu Ma'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 108. Ta ƙi barin fargabar da take bin duk wata lakkar jikinta tana kassarawa, ta yi nasarar durƙusar da hanzarinta. Ta bi shi da ɗaga takun da ta ƙara da gudu, ta sha gabansa lokacin da yake ƙarasa gaban ƙofar, ta shiga tsakaninsa da ƙofar, ta raba hannuwanta cikin wata irin buɗaɗɗiyar murya ta ce, "Ba za ka shiga ba, ka koma inda ka fito, nan ba huruminka ba ne ba, na ce ka koma." Idanunsa da suka yi jawur ya ɗago yana kallonta da wani irin yanayi da ya fara fita a seti na hankalinsa. Ya sanya hannunsa ɗaya ya ture ta gefe, ta yi taka-taka za ta faɗi amma ta tokare. Sai dai me ture ta da ya yi da ƙarar ɓalla ƙofar da ya yi wa duka ɗaya da ƙafarsa ya shiga falon ba su ruguza mata zuciya kamar taron mutanen da ta hango sun yi ɗauko suna tahowa, da wanda halin ɗimuwar da take ciki bai hana ta gane mai martaba ba. Hajiya Umma tare da kakaf 'ya'yansu da suke gida a daidai lokacin zuwa manyan bayi da na bayi da ma ƙanana da suke danno musu baya baya ba. Jin ƙarar kamar Yusufa yana karya wata ƙofar ya sa ta runtumawa da gudu ta faɗa falon ba tare da ta damu da taron mutanen da suke iya hango duk abin da yake faruwa ba. Hankalinta a daidai lokacin ya kasa yarda da abin da ke shirin faruwa da ita. Tana shiga ta riƙo rigar Yusufa ta baya ta mau ta ci kwikwiye shi ta hana shi shiga ɗakin da ya riga ya karya ƙofar. Kawai sai ta saki wani irin ihu daidai shigowar mai martaba. "Mai martaba, ka hana shi, ka hana shi, na ce wayo Allah na, na ce ka hana shi, kar ya mini lahani ga rayuwata." Wata irin fincika da Yusufa ya yi wa rigarsa sai da ya kai Hajiya Mama ƙasa. Da sauri Hajiya Umma ta tare ta cikin ɓacin rai ta ce, "Kai Yusufa, menene kake yunƙurin yi haka ne? Hala baka cikin hayyacinka?" Bai saurari kowa ba saboda idanunsa daga na zuci har na zahiri a makance suke. A lokacin ƙudurin da yake gabas gabansa kawai yake son cimmawa. Yana danna kai a ɗakin ya shiga yin fatali da duk abin da ya tarar a cikin ɗakin da bai wuce wasu itatuwa da wasu korai da babu komai a cikinsu ba. Dube-dube ya shiga yi har idanunsa suka sauka kan wardrobe irin ta jikin gini na shekaru aru-aru. Duk da ƙarfin da yake da shi da jarumta irin na sojan ƙwarai, da ƙyar ya iya buɗe ta ya shiga yawo da idanunsa. A cikin lokacin da Hajiya Mama ta sake yin kukan kura ta kubce daga hannun Hajiya Umma ta faɗa ɗakin. Idanunsa suna sauka akan wata katuwar ƙwarya ta da take ajiye dabas da duwawunta da bata wani ta wani tangaɗi ba a ce ƙwarya ba ce. Lokacin kuma Hajiya Mama ta sake riƙo rigarsa ta baya cikin wata irin murya mai firgitarwa ta ce, "Kar ka taɓa, wallahi ina kashe ka idan ka taɓa." Kalmominta suka sauka a kunnuwan mai martaba da Hajiya Umma da suke shigowa ɗakin, sauran mutane na biye da su. Domin kuwa ya shiga ɗimuwa tare da ƙaguwa kan son fahimtar wai me yake shirin faruwa ne. Hannunsa biyu ya sa ya cicciɓi ƙwaryar yana juya. Hajiya Mama ta jawo rigarsa da iyakar ƙarfinta da har sai da ta ɓarke. Ƙwaryar kuma ta yi tangal-tangal a hannunsa. Lokaci ɗaya ya sake ta ta tafi baki ɗaya ta kwarangwaye a rabin jikin Hajiya Mama kafin ta kai ƙasa ta tarwatse. Wani fitinannen wari marar daɗi da yake tada hankali ya cika ɗakin da ya sa sai da kowa ya toshe hancinsa, wasu suka yi baya da sauri. Mai martaba da yake tsaye ƙiƙam da idanu ya bi wasu kwaɗi biyu da suka fito daga cikin ruwan mugunyar, sai tsalle suke suna neman wajen ɓuya. Kafin ya yi wani yunƙuri, liman da shi ma hankalinsa ya kai kansu nan take ya fara addu'a. Cak suka tsaya suka bar tsallen, yayin da warin da ya cika wajen kuma ya fara raguwa, sai tsamin giyar burkutu da ya maye gurbin wurin gum. Kai ka ce a tsakiyar gidan Madam Sali fara ake. Umarni ya yi ma wasu bayi biyu da su ɗauke su su fita da su su riƙe. Jin haka ya sa Hajiya Mama da ta yi suman tsaye tun lokacin da ƙwaryar ta fashe cikin wani irin sauti mai faɗi fashe da matsanancin kuka, tana duban jikinta cikin tashin hankali da wasu zuƙa-zuƙan Tsutsotsi da suke yama-yama a cikin ruwan suka hau jikinta. Ihu ta sake kurmawa lokaci guda ta fara cewa, "Ku bani ruwa don Allah, kar su shige min cikin jiki. Wayyo Allah, na shiga uku. Yusufa, Allah shi tsine maka dan bala'i." Jikinsa yana mazari ya taho gabanta ya tsaya yana gyara rikon bindiga, sai ya ce, "Ina matata? Ina kika kai min matata? Ina matata nake tambayar ki?" Bangaje shi Hajiya Mamatai cikin yanayin da yake nuna ta daina fahimtar komai. Da gudu ta nufi hanyar fita, mutane suka dare a tsorace suka buɗa mata hanya ta fita a guje. Wani irin duka Yusufa ya shiga kaiwa bango da hannunsa yana wani irin huci baki ɗaya. Jijiyoyin jikinsa sun miƙe, yana wani irin tsuma da duk ya tsorata mutanen wajen. Nan take hawaye ya fara sauka a fuskar Hajiya Umma. Mai martaba ne ya tako a hankali ya dafa kafaɗinsa kafin ya zarce da riƙe hannunsa da ya fara fitar da jini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah, illa billah huwal aliyyul azim. Ya fara maimaita masa cikin natsuwa kafin ya kai hannu ya zara bindigar da yake riƙe da ita a ɗayan hannunsa. Wani irin kuka ya fashe da shi yana damƙe hannun mai martaba da yake cikin nasa ya ce, "Baba, mene mata? Me yasa ta mini haka? Ita ta ɓata mini rayuwa, ta yi sanadin da sunana ya ɓaci, kimata ta zube, iyayena suka yi fushi da ni. Baba, mene mata? Ka kira ta ta dawo ta faɗi inda ta kai matata. Ita ta yi, ita ta ɓoye Fatima. Me Fatima ta mata za ta ɓadda ta? Ina ta kai Fatima?" Ya ƙara cewa haka da wata irin buɗaɗɗiyar muryar da ta yi amsa kuwa a baki ɗayan sashen. Falmata take tsakiya da yin kuka cikin tsoron ko Hajiya Mama ta turo mata aljanu ne su kashe ta kamar yadda ta faɗa mata a yanzu, domin da ta shigo ta ji tana karatun Alƙur'ani shine ta mamake mata baki ta ɗora da tsorata ta da ta cewa za ta mata turan ifritai su zuƙe jininta muddin ta sake karatun Alƙur'ani. Jin tashin muryar Yusufa yana kiran sunanta ya sa ta zabura ta miƙe, zafin da ya ratsa a kafarta ya sa ta da saurin komawa ta zauna. Wasu sabbin hawaye ne suka zubo mata. Da rarrafe ta ƙarasa bakin ƙofar ɗakin ta soma bubbugawa da ƙarfi tana kiran sunan Yusufa. Da gudu Yusufa ɗin ya fito saboda shirin da wajen ya ɗauka ya ba shi damar jin muryarta a kusa. Duka ɗaya ya yi wa ƙofar ta karye, da ƙirs ya rage bai faɗa mata a kai ba. Yana shiga ɗakin ya zube gwiwoyinsa a ƙasa ya ɗago ta, "Fatima Zara, Fatima Zara, alhamdulillahi." Wani irin kuka ta fashe da shi tana ƙanƙame shi kamar za ta koma cikinsa. Cikin kuka ta fara cewa, "Dan Allah ka fitar da ni a nan, kamar yadda ni gida wajen mamana. Wancan matar ita ce ta kawo ni nan ta kulle ni yau kwana 4, ta ce mini za ta kashe ni idan na yadda na yi magana. Kai ma ita ta yi ma asiri, kai da ya kaka ita ta yi, muguwa ce, muguwa ce ita, ba ta da kirki." Jijjiga ta yi da sigar rarrashi ya ce, "Ya isa haka, ishiru, ya isa Fatima Zara. Yi kin ji Fatima, ki nutsu ki daina kuka. Ta yi miki ciwo? Ta ji miki ciwo? Ina yake miki ciwo?" Ya furta hakan yana ɗaga kallonsa zuwa kan mai martaba da Hajiya Umu waɗanda suke ganin komai kamar a shirin fim. Wai Hajiya Saratu da suke rayuwa da ita shekara da shekaru ita ce ta yi wa ɗansu duk wannan mugun ƙullon. Ko Hajiya Umma bata taɓa zaton sharrin da muguntar Hajiya Saratu bayan irin mummunan asirin da ta yi wa ɗanta har ya kai da za ta iya yi ma surukarta. Wace irin ƙiyayya ce wannan Hajiya Mama take mata? Da hannu Hajiya Umma ta kira Ubbo da Siyama waɗanda su ma suke tsaye kasake kamar ruwa ya cinye su. Ta ce, "Ku kama ta zuwa sashi na." Cikin sauri Yusufa ya girgiza kai kafin ya ce, "Zan tai da ita da kaina." Gyara murya mai martaba ya kafin ya ce, "Bar su su tai da ita, kai kuma ka biyo ni." Daga haka ya juya bayi da sauran al'ummar gidan da har kowa yanzu babu wanda ya iya cewa ƙala, wasu suka rufa masa baya. Yusufa bai saki hannun Falmata ba duk da cewa tunda ta ji muryoyin mutane a wajen ta raba jikinta daga nashi, amma ya ƙi sakin hannunta. Har sai da Hajji Umma ta kama hannun Falmatan ɗaya ta riƙe sannan ta ce masa, "Ka tai ga kiran mahaifinka, ita tana ƙarƙashin kulawata." A hankali ya miƙe yana waiwayen Falmata da ta sunkuyar da kanta, ya fita zuciyarsa cike da jin tausayin Falmatan da ya lura har rama ta yi ta fita a kamanninta, duk wai a sanadinsa Hajiya Saratu ta yi mata haka. Obba da kanta ta haɗa wa Falmata ruwan wanka kamar yadda Hajiya Umma ta umarce ta.
Hajja wacce yau ta samu damar shiga har uwar ɗakin Hajiya Umma tana sharar hawaye ta ce, "Mu je na gasa miki kafar taki, uwar ɗaki na, ko kya ɗan ji daɗin ta. Sannu kin ji, Allah ya miki sakayya." Hajiya Umma da take kallon Falmata cike da tausayi, cikin ranta wani irin yanayi take ji zuwa yanzu ta fara yadda da cewa kamar da sakacinta har Hajiya Mama ta yi nasarar kama Falmata, yarinyar da zuwa yanzu ta fahimci da ita da danginta baki ɗaya ba su da wata alaƙa da halin da rayuwar ɗanta ya kasance a ciki kamar yadda take zato a baya. A Hajiya Mama ita ce mafarin kome, ba Falmata da 'yar uwarta ba. Fuskarta bata ɓoye halin da zuciyarta ke ciki ba, ta ce kar a taɓa mata a kafar, za a kira mai gyara ya zo ya duba, idan ma kuma asibiti za a kai ta sai a tafi. Dan lanƙwasa kai Hajja ta yi ta ce, "To bari a jira. Oni Hawwa'u, yau na ga kura da fatar akuya. Ganin ido na wasu mutanen launin hankaka ne da su, gaban su fari bayan su baki. Ai ba ƙaramin mara imani ba ne zai yi kidnapping ɗin ɗan adam ba. Yo ai tazarar da take tsakanin kidnapper da Boko Haram kaɗan ce. Allah ya raba mu da miyagun mutane." A hankali Hajiya Umma ta amsa da amin dai, tana mayar da kallonta kan Hajja. A can ɗakin ganawa ta musamman, mai martaba tare da manyan mutane fada nasiha suka dinga yi wa Biya Muraɗi Yusufa, suna tausar zuciyarsa, sun gwada masa girman haƙuri tare da matsayin da mutane da Allah ya yi wa baiwa da haƙuri suke shiga tare a gurinsa, da kusanci da haƙuri ke kawowa tsakankanin mutum da mahaliccinsa. Sannan suka jawo masa ayoyi da hadisai. A ƙarshe suka ba shi tabbacin kan cewa jarabawar rayuwa ce Allah ya masa domin ya gwada ƙarfin imaninsa, don haka ya bar komai ga Ubangiji, da idanunsa zai ga sakayya. A hankali ya dinga jin natsuwa na sauko masa, da kafin wani lokaci ya ji gabaki ɗaya zuciyarsa ta sauka. Wani irin natsuwar da ya jima bai ji irin ta ba tana sauko masa. Liman da yake malami masanin Alkur'ani ya ci gaba da cewa, sannan shi sihiri gaskiya ne da masu aikata shi kaɗai suka yi imani da shi. Babu shakka cikin Alkur'ani duk wani magani da warakar kowace cuta yake. Don haka ga ayoyin Alkur'ani masu warware sihiri zan faɗa maka, idan za ka iya ka yi da kanka Yusufa, idan kuma ka gaza ka bayar a yi maka. Ina mai tabbatar maka da cewa dukkanin wani sihiri da aka yi maka sai ya karye da izinin Allah, sannan kuma Allah zai baka kariya daga dukkanin wani mugunta da za a sake nufarka da shi ta hanyar sihiri, ba zai yi tasiri a kanka ba. Ka samu takarda da alƙalami ka rubuta a yanzu Yusufa, ayoyin su ne kamar haka: Ta'awuzi da basmala, Fatiha kafa bakwai, aya 5 ta farkon Suratul Baqara sau bakwai, ayoyi biyu ta tsakiyar Suratul Baqara, wato wa ilahukum ilahum walad la ilaha illa huwa har ƙarshe su bakwai, Ayatul Kursiyu Suratul Baqara aya ta 255 su bakwai, ayoyi uku a ƙarshen Suratul Baqara, wato daga amanar Rasulu Baqara aya ta 284 zuwa ta 286 so bakwai, Shahidallahu a cikin Ali Imran aya ta 18 da 19 sau bakwai, Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard a cikin Suratul Al-Araf aya ta 54 da 56 so bakwai, Afa hasibtum annama khalaqnakum abasan Suratul Mu'minin aya ta 115 da 118 su bakwai. Sai kuma a cikin Suratul Jinni aya ta 3 zuwa ta 9 shi ma kafa bakwai. Sai kuma farkon Suratul Saffat shi ma sau bakwai. Sai aya 3 na ƙarshen Suratul Hashri, wato law anzalna hadhal Qur'an, aya ta 10 na ƙarshen Suratul Yasin su ma sau bakwai. Sai qul ya ayyuhal kafirun sau bakwai, qul huwallahu ahad sau bakwai, sai Falaki sau bakwai, sai Nasi sau bakwai. A riƙa tofawa a ruwan Zamzam ko ruwan sama, ko a yi a duka biyan amma daban-daban. A samo ganyen magarya a dandaka guda bakwai bakwai har gida bakwai, wato na kwana 7, safiya da maraice ana sha ana shafe jiki da shi. Da fatan ka fahimta Yusufa. Sannan a kome kake kada ka yi wasa da ibadarka, domin ita ɗin kariya ce mai girma daga dukkanin abin ƙi. Ka faɗaɗa ibadarka, ka yalwata ta, sannan ka yawaita sadaka domin ita ma kariya ce. Yusufa, Yusufa da yake gama rubutu ya ɗago kansa, fuskarsa a nutse ya ce, "Na fahimta malam, kuma na gode, Allah shi saka da alkhairi." Daga nan ya baro sashe mai martaban bayan ya musu godiya mai tarin yawa, ya bar su suna ci gaba da tattaunawa. Sashen sai ya nufa kai tsaye, ya yi wanka, ya ɗaura alwalar sallar la'asar. Zuciyarsa da take cike da tausayin Falmata da son sana halin da take ciki ta sa shi dole ya miƙa hanya zuwa sashen Hajiya Umma. A zaune tarar da Hajiya Umma a falonta na ciki da Hajja sai kuma Ubbo suna sake jimamin lamarin. Banda barin nauyayyen kalmomi babu abinda Hajja take yi, da lokaci-lokaci Ubbo kan yi dariyar wasu kalmomin na Hajja. Zuciya Hajiya Umma ta sanyaya da ganin Yusufa ya dawo cikin nutsuwarsa, har ma ta gagara ɓoye jin daɗinta. Ta yi hamdala a bayyane. Bayan sun gaisa ta ɗan dube shi kafin ta ce, "Kafar Fatima da akwai ciwo, domin kuwa da ƙyar take iya takawa, duk da dai na mata tambayo, cikin amsar da ta bayar ta ce ba ta da wata damuwa sai ta kafar da daman akwai tsohon targaɗe a gurin kuma ta sake gurɗewa, don haka na yi magana a kira mai gyara a duba kafar ko kuwa asibiti za a." Cike da jin daɗin kulawar da ta nuna a karon farko ga Falmata, Yusufa ya ce, "Duk wanda kika yi ya fi dace, kika ga ya fi dacewa Umma. Ka shiga ciki ka ganta." Suna ɗaki tare da Siyama. A bisa ɗaya daga cikin gadajen Hajiya Umma biyu da suke ɗakin ya hango ta a zaune, ta yi wankan ta fes, jikinta sanye da doguwar riga ta atamfa. Daga gefe Siyama ce a kusa da ita, hannu ta riƙe da wani ɗan kyakkyawan bowl da aka zuba farfesun kaza a ciki da cokula biyu a ciki, fork da spoon. Ganin shigowarsa bai sa Siyama ta fasa kai soup spoon ɗin da ta cika da ruwan farfesun bakin Falmata ba, sai dai ta amsa sallamarsa da murmushi akan fuskarta. Ƙarasuwa bakin gadon Yusufa ya zauna a ɗaya gefen yana bin kafar Falmata da kallo wanda ta kumbura daga idon sawunta. Kallonsa ya mayar ga Siyama yana jifanta da ɗan kyakkyawan murmushi ya ce, "Siyama, kina gatanta ƙanwarki haka da har kike ciyar da ita ba tare da ni kin tuna da ciki na ba?" Dan murmushi Siyama ta kafin ta ce, "Ai ita a yanzu mara lafiya ce, kai kuwa ka samu waraka insha Allah." Murmushi yana mayar da ganin sa kan Falmata ya ce, "Fatima, yaya jikin, ƙarfin jikinki? Ina ke miki ciwo bayan sawunki?" Cikin yar ƙaramar muryarta ta ce, "Ba ko ina sai kafar tawa." Tashi yayi daga bakin gadon ya ɗanyi durƙufo kafin ya kama kafar Falmata a hankali ya ɗago ta. Ganin haka ya sa Siyama ta yi saurin miƙewa bayan ta ajiye kwanon hannunta a kan ɗan teburin gefen gadon bedside ɗin cabinet. Ta nufi ficewa daga ɗakin. "Maman Yumna, ina za ki tai?" Yusufa ya furta haka yana bin ta da kallo. Limshe idanunta ta ba tare da ta juyo ba ta ce, "Zan na kawo ma abinci." Daga haka ta ƙarasa barin ɗakin. Tana jin yadda suke kokawa tsakaninta da zuciyarta da take son ganin baƙin Yusufa da Falmata. A hankali ya mayar da ganinsa kan kafar Falmatan, ya kai ɗan yatsansa babba ya shafa gurin da ya ɗan kumbura a hankali da ya sa Falmata rufe idanunta. A hankali tana jin yadda tsigar jikinta ke tashi tare da wani yanayi da take ji na tausayi mai girma yana huda zuciyarta, yana bin duk wani sako da lungu da burbushin jin taushin Yusufa ya makale a ranta kan laifin da take zaton duk ya yi su a bisa son rai cikin saninsa da yin kansa. Ji ta yi laifukansa na gogewa suna shafewa, ƙaunarsa, sonsa tare da tarin tausayinsa masu nauyi da ba sa taɓa jin makamancinsu ba, saboda ji da ta yi kamar zuciyarta ba za ta iya ɗauka ba, kamar sararin da ke ranta ya yi kaɗan. Da wani irin tasiri mai girma suke maye gurbin duk wani ɗan taki da ta bar wa soyayyar mallaki a cikin ranta. Tasirin so da take ji a lokacin ya fi ƙarfin rarraunar zuciyarta da take sabon shiga a fagen soyayya. Dago da kansa ya yana kallonta bayan ya gama tofa mata addu'o'i a kafar tata. Ya ɗau ɗan lokaci yana kallon ƙaramar fuskarta da take sake zama 'yar firit, yana jin tausayin tare da wannan son nata mai yawa yana masa yawo a zuci. Jinsa shiru ya sa ta buɗe idanunta a hankali suka haɗa idanu. "Sannu Fatima, insha Allah za ki samu sauƙi, kin ji ko?" Gyaɗa kanta ta yi. A hankali ya miƙe ya ƙarasa ya ɗauki bowl ɗin da Siyama ta ajiye, dawo ya zauna. Ya fara bata farfesun tana ci a hankali har sai da ta ɗan ci da yawa kafin ta ce masa ta ƙoshi.
To masu sauraro, duka ina ga bari ni ma mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.
Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.